Abin da muke so mu tunatar da kawukanmu da 'yan uwa musulmi a wannan kwanaki masu albarka masu zuwa, kwanakin da ake kiransu kwanakin 10 na Ramadan. Wa'innan goman ƙarshe na Ramadan wanda malamai suke kiransu al'ashirul awakhir, 10 na ƙarshe, suna ɗauke da falaloli masu yawa. Su ne kwanaki ta fuskan dare ko wanda suka fi falala a cikin shekara, saboda abin da suke ɗauke da shi na daraja na dare mai alƙadari da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A wani wuri Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya kira wannan dare dare mai alƙadari, ya kira shi da dare mai albarka, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa wannan dare dare ne da ya fi watanni guda 1000, wato aikin alheri a cikinsa ya fi kai wata 1000 kana yin ayyuka na alheri. To in ka auna watanni guda 1000, shekarun suna da yawa. Wannan yana gwada cewa mutumin da ya aiki a daren Lailatul Qadr ya zama karɓaɓɓiya, za a ba shi lada kwatankwacin mutumin da ya yi waɗannan shekaru yana ayyuka na alheri. So ashe abin ba abin wasa ba ne, abu ne da in mutum ya samu dama ya kamata ya ribace shi, kai ya yi sakaci da shi. Kar ka bari waɗannan kwanaki guda 10 su zo su wuce kana cikin sharholiya, ko ka shagaltu da waɗansu abubuwa marasa amfani, ko kana cikin wasu yanayi na husuma na abubuwa waɗanda suke za su ɓata maka lokaci, za su ci maka lokaci. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama ne a irin wannan lokaci domin kai ma ka samu ka ribaci wannan dama. Kullum kuwa Bature wai yana cewa opportunity come at once, dama ita takan zo sau ɗaya ne. Idan mutum ya sakaci da ita sai ka ga bai sake samun wannan daman ba. Nawa yawan mutane muka yi azumi da su na bara yau ba su nan? Nawa yawan mutane wanda yau ɗin nan ana yin azumin nan ba su da dama, suna kwance a gadajen asibitoci, ba za su iya yin azumin ba, ba za su iya sallan dare ba, ba su ma san inda suke ba, balle su ma kintaci daren Lailatul Qadr.